Tsarabar azumi rana ta 26. Tsarabar mu ta yau tsaraba ce wadda za mu ci gaba da ita cikin rukunin tsarabobin da muke kawowa ma ango da amarya. Tsarabar mu ta yau, kamar yadda muka yi ta kwana 2 da suka gabata, muka tattauna akan shawarwari zuwa ga iyaye yanda za su kula da amarya da kuma ita kanta amarya shawarwari zuwa gare ta. To tsarabar yau za ta duba ne zuwa ga shi kanshi ango. A matsayinka na ango, akwai abubuwa da dama waɗanda ya kamata a ce ka lura da su wanda suka shafi lafiyar jikinka. Kafin nan, kamar yadda kuka sani, muna da YouTube channel mai suna Babangida Likitan Mata, wanda ko da yaushe muke ɗora videos namu. Ku yi mana subscribe tare da danna ƙararrawar sadarwa domin samun waɗannan videos namu a duk lokacin da muka ɗora. Sannan ga waɗanda suke buƙatar mu'amala da mu na kasuwanci ko neman shawarwari akan matsaloli daban-daban, za su iya tuntuɓar mu a waɗannan lambobi kamar haka: 07062896889 ko 07063343601 ko 08069805618. To, a matsayinka na ango wanda za ka yi aure, ya kamata ka san da matsayin lafiyar jikinka kafin ma a ce lokaci ya yi. Mafiya yawa wasu na fama da matsaloli daban-daban waɗanda suka shafi namiji wanda ya kasance rauni ne gare shi. Na farko, akwai waɗanda za su iya haɗuwa da matsala na sanyi, ya zamanto ba su ɗauki matsalan wani abu ba ko ma ba su san meye yake faruwa da su ba. To, ya kamata dai mutum ma ya san alamomin shi kanshi sanyin. Alamomin sanyi akwai ƙaiƙayi, ƙaiƙayin gaba kenan, ƙurajen gaba, fitar farin ruwa, ƙanƙancewan gaba, ko mutum ya dinga jin zafi a lokacin da zai yi fitsari. Sannan akwai wanda tun yarinta yake tashi da matsala na ƙanƙancewan gaba, ko kuma ya zamanto tun yana yaro ya yi fama da matsala na fitsarin jini wanda kuma ba a yi maganin matsalan ba. To sai ya zamanto ko da an yi aure sai ya ta faman complain akan raunin gaban shi. To, ya kamata a matsayinka na wanda za ka yi aure ka san da irin waɗannan matsaloli domin ka nemi magani a kansu. A maƙalata ta yau zan yi duba ne zuwa raunin al'auran namiji. Shi dai raunin gaba yana ɗaukar fassara da dama ɗauke da mabambantan sanadi wanda suka shafi saduwa. Ana bambance kowane nau'i ne ta hanyar sanadiyyarsa, kamar cututtuka irin sanadiyyar mutum ya samu rauni ko sanadiyyar amfani da ƙwayoyi ko matsalar magunguna na abun nan, magungunan abun nan jini, ko rashin daidaiton jijiyoyin ƙwaƙwalwa, ko rashin sha'awa, ko rashin ingancin maniyyin mutum, ko ma ya kasance sanadiyyar matsalar sanyi ko wasu dai al'amura na daban kamar irin abin da ya shafi hawan jini ko ciwon suga, diabetes kenan. To duk irin waɗannan za su iya kawo wa namiji rauni. To a wannan maƙala zan yi duba zuwa ga raunin gaba ta sanadiyyar rashin ingancin maniyyi. Ga wanda ya kasance maniyyinsa bai da inganci, baya buƙatar shan magani idan har zai koma akan cin waɗannan 'ya'yan itatuwa waɗanda zan lissafa. Kuma ya nisanci yawan shan magi ko irin lemummuka haka na gwangwani. Dole ya zamanto in dai kana buƙatar ka samu ingancin maniyyinka, to dole ka nisanci cin wasu abintayya da dama. Idan ka nisance su, ga hanyoyin da za ka bi domin dawo da martabarka a matsayinka na namiji. Na farko, za ka samo citta, sai a kankare ta, a yanka ta ƙanana ƙanana, sai a tafasa a tace ruwan.
Sai ka dinga ɗiban cokali 2 na ruwan ɗanyar citta, sai a haɗa da zuma cokali 2. Za ka riƙa shan wannan sau uku a rana. Sannan za ka iya samun dabino da kwakwa. Haƙiƙa dabino da kwakwa suna ɗauke da sinadarai da dama kuma suna ƙara ƙarfin al'aura da ingancin maniyyi ga mazaje. Za a dinga cin su a haɗe. Wannan haɗin in dai kana amfani da shi, to za ka samu ingancin maniyyinka insha Allahu. Sannan za a iya samun zabib ko inabi. Zabib shi ma yana taimakawa wajen ɓangaren matsalar raunin al'aura ga maza. Za a samo zabib sai a zuba shi cikin ruwan ɗumi, bayan an wanke sai a tafasa zabib ɗin tare da madarar shanu har sai ƙwayoyin zabib ɗin sun kumbura, sai a ci wannan ƙwayoyin zabib ɗin, a shanye wannan madara. Ma'ana a haɗe da zabib ɗin da ita madarar a haɗe za ka yi amfani da su. Sannan za a iya amfani da garin za'afaran. Alal haƙiƙa garin za'afaran, ko in ce za'afaran, ya kasance abu mai matuƙar amfani musamman ɓangaren lalurori daban-daban, domin yana maganin matsalar yawan damuwa. Don haka raunin gaba wani lokacin a yanayin damuwa ma idan mutum ya shiga, to za ka iya isko shi yana da rauni a al'auran shi. Don haka masana suka ce yana taimakawa wajen ƙara kuzari ga maza. Za ka samo za'afaran sai ka riƙa sanyawa a abinci, kuma za a iya dafawa amma kaɗan kaɗan ake buƙata. Sai kuma ka haɗa wani da man habbatus sauda da man zaitun. In ka haɗa man habbatus sauda da man zaitun da shi wannan za'afaran ɗin, sai ka riƙa shafawa a jikinka, insha Allahu zai taimaka matuƙa gaya wajen ƙara kuzari. Sannan sai amfani da tafarnuwa. Tafarnuwa tana da fa'ida sosai mai yawa domin tana daga itatuwa masu ƙara sha'awa kuma tana ƙara ma garkuwar jiki ƙarfi. Saboda haka tana ƙara wa mazaje ƙarfi wajen jima'i. Za ka iya haɗa kaman ƙwarorin tafarnuwa haka da madarar shanu, sai ka jiƙa tafarnuwar, musamman ɗanyen tafarnuwa haka, in ka same ta ka faffalle ta haka. In ka faffalle ta haka ka cire wannan abun nan ɗin nata na sama-sama ɗin, sai ka sanya ta a cikin madarar shanu. In ka sa ta cikin abun nan ne madarar shanu, irin ta jiƙa sosai haka a ciki, to za ka iya dinga sha. Ko irin a dafa ta haka, in aka dafa ta cikin abinci ko kuma haka a tafasa ma ita ka dinga shan ruwan. Amma dai irin in an sa ta a abincin ba wai da yawa da yawa haka ba za a sa ta a abincin. Irin dai time to time ana sa ta cikin abincin, tana taimakawa sosai gurin dawowa da namiji martaban shi. Sannan farar albasa wannan fara ita ma tana taimakawa. Tana da fa'ida mai yawa domin tana magani sosai. Za a samu farar albasa sai a yanka ta ƙanana ƙanana, sai a haɗa da zuma ƙaramin cokali, sai a ɗora wuta, sai kuma a haɗa da zuma bayan an sauke. Ma'ana lokacin da aka ɗan sa wannan cokalin, bayan an kuma ƙara saukewa za a ƙara kuma wata zuma ɗin. Za a dinga shan wannan haɗin kafin a ci komai, bayan sa'a 2 a ci abinci safe da yamma. To insha Allahu idan dai aka yi wannan, idan aka yi waɗannan abubuwa, insha Allahu za a ga an samu ƙarfi na kasantuwarka namiji. To ango, wannan tsaraba ce gare ka idan ka tabbatar da kana da wannan matsala. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuka sani, za ku iya tuntuɓar mu a lambobinmu kamar haka: 07063343601 ko 07062896889 ko 08069805618. Mun gode sosai, barka da shan ruwa.